Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila, babi na 31. Idanunta ta zuba mishi tana kare mishi kallo, mutumin da ta sani mai fara'a da sakin fuska, mai nuna mata tsantsar kulawa da soyayya, mai son farin cikinta. Anya shine zaune a gabanta ba so yake mata ba, kamar dai yadda ta saba gani? Numfashi ta sauke sanda ta tuna girman laifin da ta aikata gare shi. Ta cancanci fiye da abin da ta gani a ƙwayar idanunsa. Ta ji kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda muzantar da ta yi. A halin yanzu ta fi buƙatar shi fiye da komai a rayuwarta. Gumi ne ke tsatsafo mata ta ko'ina a jikinta. Gyalanta da ke shirin barin kafaɗarta ta gyara wa mazauni. Tsayuwa ne ya soma gagaranta, sannan a hankali take ba da step har ta karaso gaban shi. Yadda take tako haka zuciyarta ke bugawa, gaba ɗaya bata da wani kuzari a jikinta. Tana jin yadda take tsaye a gaban shi shine ƙarshen muzanta a rayuwarta. Da sannu ta tattaro natsuwarta, ta dawo da hankalinta gangar jikinta, ta haɗiye wani miyau mai ɗaci, sannan ta ɗaura documents ɗin akan makeken tebul ɗin da ke gaban shi, duk da ta rasa da wacce kalma za ta yi amfani da ita wajen neman afuwarsa. Tun tsayuwarsa yake jin yadda jikinsa ya sauya gaba ɗaya, ji yayi iskar da ke ɗakin sun masa kaɗan, kafar shi ɗaya kawai yake jijjigawa a ƙasa, ƙarfin hali ne kawai yake yi wajen sarrafa ma'ajiyar ruhinsa. Har yanzu da take gaban shi tsaye bai samu damar ɗagowa ya kalli yanayin da take ciki ba. Iska ya fesar ta bakin shi, sannan ya samu damar miƙewa ta bayan ta ya zagaye ta ya wuce gaban wata durowa, ya ja ya tsaya yana sauke haɗiyar zuciya. Hannu ya sa ya buɗe yana dudduba files ɗin da ke ciki har ya ci karo da copies ɗin da yake nema. Zarowa ya yi ya juya, baka jin motsin komai sai takun takalmansa. Ga wani mayataccen kamshi da yake ta yi kowane saƙo na hancinta. Yanzu kam ta kusa da ita ya bi kamar zai goge jikinta, yana binta da wani mungun kallo da ya sa ta ji kayan cikinta sun cure wuri ɗaya. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa ya koma mazauninsa. Numfashinta ya nemi tsayawa gaba ɗaya, hankalinta ya gama tashi da kallon da ta ga ya jefe ta da shi. Ji ta yi ba za ta juri tsayuwa ba. Juyawa ta yi cikin sanyin jiki ta soma tafiya daidai da ta ɗaura hannunta kan handle ɗin ƙofar, bata kai ga murɗawa ba ta ji sautin muryar shi, "Ke, dawo nan." Jikinta ne ya ɗauki kirma, tsoro da firgici ya kama ta. A zahirin gaskiya tsoron shi ta ji ya shige ta. A hankali ta jiyo, amma still hannunta na kan ƙofar. Ganin yadda yake aiko mata da wasu matsiyatan kallo ya sa ta sauke hannunta ta soma dawowa inda yake. Tako take yi cikin sanyi, amma tana jin yadda idanuwan shi ke yawo a jikinta. Zuciyarta kamar za ta tarwatse saboda fargabar abin da zai faru. Wasu files ta ga ya nuna mata yana mata kallon banza. Ya ce, "Jiran me kike yi da ba za ki sa hannu a nan ba?" Cikin tsarkewar murya ta furta, "I'm sorry, sir." Ita ta ma manta ba ta yi signing a bayan file ɗin ba. Waje ya nuna mata, "Na baki good 10 minutes ki gama." Sannan ya jingina da kujera yana jujjuyawa da shi. Zama ta yi ta ɗau pen a kusa da shi ta soma signing cikin rawar jiki. Kallonta yake tun daga kan kwantaccen sumar gashinta har zuwa point nose ɗinta. Yana sake ganin tsantsar kamar da suke yi da Sa'id ɗin shi. Har shape ɗin gira da bakinsa iri ɗaya ne. Yana jin yadda wani abu ke bin cikin jinin shi yana yawo. Hannu ya sa ya shafa sumar kanshi. Wannan ba mutumin da take mafarkin haɗuwarsu ba ne, wanda ban ne kama suka yi da yanayin Khalid ɗin da ta sani. Ba haka yake ba, mutum ne mai sanyin hali da tausayawa. Knocking ɗin ƙofar akai, sai da ta ɓata lokaci sannan ya bada izinin shigowa. Mr. Mazal ne ɗauke da wasu fayil. Rankwafowa yana gaida shi, ajiye fayil ɗin yana jiran a sa mishi hannu. Da hannu yana masa alamar ya wuce kawai don bai da kuzarin iya wani signing yanzu. Idanun shi ya maida gare ta, ganin har yanzu da minti 15 ta wuce bata gama ko rabin aikinta ba. Tsaki ya ja yana cizon leɓen shi na ƙasa, hannun shi yasa ya dan bubbuga akan tebul, ya miƙe ya koma gefen tebul ya zauna yana fuskantar ta. Mrs. Musa, KIPC, Ba wajen wasa ba ne, idan baki shirya aiki da mu ba, kina iya ajiye aiki ki kama gabanki, dan ba ma buƙatar shirme. Yana tsare ta da manyan idanun shi da suka gama shanyewa. Da ƙyar ta samu ta ambaci sunan Allah a zuciyarta. Dago dara da ran idanunta ta yi ta zuba cikin nashi, tana son ta tabbatarwa kanta shi ɗin nake furta waɗannan zantuttukan masu raɗaɗi gare ta. Ƙoƙarin ɓoye hawayenta ta yi, amma ta kasa, shi ma ita yake kallo. Ko ɗaya baya jin zai iya tausaya mata, so yake ya ganta cikin tashin hankalin da yafi wanda yake hangowa a idanunta. Tsawon lokacin tana kuka, roƙonsa ta so mai, don girman Allah ka yi haƙuri, na san ban kyauta ba, ka tausaya min, ba tun yau ne nadamar abin da na aikata ba. Kullum burina na sake haɗuwa da kai da 'ya'yana. Cikin matsanancin kuka ta ce, ina yarana suke, Khalid? Taɓa baki yayi don kuka bai dame shi ba ko a jikin shi, bai samu damar amsa mata ba. Kwat ɗin shi ya mayar yana gyara zaman shi da kyau, ya ɗau wayoyin shi ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi, ya ja tsaki, in kin gama kukan kya iya wucewa, ya bar mata ofis ɗin. Fitar shi da jimawa bayan ta ci kukanta ta ƙoshi, ta goge fuskar ta da gefen gyalenta, ta miƙe cikin sanyin jiki ta bar ofis ɗin. Sama mai sarari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.